Saboda buƙatar ta ta duniya, amma ba za ta iya tashi cikin dare saboda buƙatar lahira ba. Daren nan fa da ake magana ki tashi, ai duhu ne, ko ba haka ba ne? Cikin dare kina yi ne saboda duhun kabari. Wannan duhun da kike tsaya ki bauta wa Allah haske ne a kabarinki, samun riba ne awa a ran kiyama. Wanda ya bauta wa Allah ya tsaya abin da ya dace, kuma aka tsarkake Allah da bauta, ba a yi riya ba, ba a yi ganin ido ba, ba a yi raki ba. Akwai yan raki, akwai wanda suna yi dan riyaci. Mu mun yi a zo a ga mun yi. Abin mamaki, yanzu mutane gaba ɗaya addinin su ya zama riya. Za a yi sallar tahajjud sai a yi recording. Ga muna a masallaci kaza muna sallar tahajjud. Ka rasa wani amfani zan yi in na kalli sallar tahajjud ɗinka. Amfani me zai mun? Ban san amfanin da zai mun ba. Yanzu kamar ni ne yanzu nan wajen za mu yi sallar tahajjud, ko muna da page nan ba, muna da page ba, muna ɗaukan karatu yanzu ana gani, kawai sai yanzu a kafa min kyamara. Amfanin me zai ma mutane sun kalli sallar na? Ba amfanin da zai, tunda ba umarni nake abu mai kyau ba, hani nake yi ba. Matsala ce da yake tsakanina da wa, tsakaninmu da ubangijinmu. Za a je umara, mutum zai je kawai Ka'aba yana recording din bidiyo. Ki ga wasu maganganun ma da ake a ɗakin Ka'aba na rashin hankali ma. Ina kallon bidiyon wata tana wai roƙon Allah a ɗakin Ka'aba, wai tana sa ma Allah sharadi. Allah, kuɗi nake so, ba naira ba, dala. Wallahi bidiyon na media. Ba naira ba, dala. Wai a wajen Ka'aba fa. Tana recording din bidiyo, tana ɗaukan kanta selfie, tana sa a Facebook. Mutum ya je umra ya je.
Ba mu daloli, ka ba mu daloli, ba mu son kuɗin Najeriya. Allah ka ba mu daloli. Fulus ya Allah, fulus ya Allah, ya Allah ka ba mu kuɗi, kuɗi mai yawa mai albarka.
Allah ka buɗa mana, Allah ka wadata mu, Allah ka Allah ka yafe
Ka ba mu arziki ya Allah, ka ba mu ka ba mu daloli ya Allah, ka ba mu daloli.
Allah ka so Allah ka zama gata na, Allah ka buɗa mu, Allah ka gafarta mu, Allah ka biya mu bukatata, Allah ka wadata ni,
Ka bani daloli da pounds ya Ka shirya mana shugabannin mu na Najeriya gaba ya Allah, ba na son naira.
Ya Allah.
Mutum ya je umra ya je, akwai wanda na ga ya je umaran nan fa, dan comedy ne fa, dan wasan Hausa ne, dan comedy ne, wai a can ma sai yayi comedy. Ya je ya samu Larabawa yana ta hauka, yana ta shirme, yana ba mu kunya. Duk wa'annan ga suna a media, kuma wai duk Allah ake nufi da bauta. Duk wa'annan abubuwan masifa ce. Ka nufi Allah da bauta. Azumin nan da ake yi, aka ce Allah ake nufansa, Allah kuma shi zai ba da ladan ko? Kuma me azumin? Azumin ma cikakkiyanta haƙuri ne ma da bautan Allah. Domin haƙuri da kuke ganin shekara biyu ne. Akwai haƙuri wajen guje wa saba wa Allah. Kina ji kina gani akwai abin da kina so ki yi shi saban Allah ne, amma tsoron Allah ya hana ki. Akwai wanda su tsoron Allah bai haɓu, wannan su wannan nasu rashin kirkin nasu ya kai ba sa tsoron Allah za su aikata. Haka nan kina ji kina gani za ki kwanta kina jin daɗin baccin nan, ki haƙura da baccin ki zo ki tsaya kina bautawa Allah. In ba wai haƙuri ba, me zai sa mutum ya haka? Amma duk wannan ya faru, mutum ya zo ya kasa tsarkake aikinsa saboda Allah. Azumin nan in ana yi sai ki ga mutane kala kala, maganganu kala kala. Ki ji wani ya zo yana ta magana wai ko in kai ko a kai ne. To wa kake gaya wa? Azumin nan wahala yake bani, ya ta jawabi fa. Yi wala azumin nan billahi lazi in ba dan ma Allah ne ya ce ai ba zan ba. Wannan duk matsala ce. Rushe aiki take irin wayannan matsalolin. Haƙuri ake ai shiru, bautan Allah ake yi, daɗi muke ji muna bautawa Allah. Ba kya jin daɗi cewa wannan wahalar da ke da zunubin ki yake tafiya? Kina ganin cewa a banza ne yunwan da zaki sha, kishin ruwa da zaki sha? Wallahi wallahi baya tafiya a banza. Amma za ki ga mutane a irin wannan fafurucin nasu gaba ɗaya ladan ke zubewa, wasu har tausaya, wani ma saboda bala'i posting zai yi, yi posting, yi ta maganganu game da azumin. Wani ya zo ya yi magana ya ce yau mun zai sallar tahajjud kaza ya faru, to wa ce ka faɗa? Duk me muke buƙata? Ba mu da bukatan jawabi daga gare ka. Sallar tahajjud ai ba kai kadai ke zuwa ba. Ke yasa wani lokaci sallar tahajjud din ma wallahi kai ma yi a gida ya fi maka alheri, saboda wannan banzan riyariyar da ake ta yi. Matsala ce aiki da ke ganin sa mai tsada irin wannan, wai sai shekara fa ya zago zaki same ta. Dan me mutum zai yi wasa da shi?
Yanzu wannan daren fa da ake magana ya riga ya wuce. Ba fa ki samun shi sai wani shekara. Amma mutum sai ya zo yi wasa, ya kasa tsayawa ya tsarkake aikin saboda Allah, ya kasa kiyaye duk ka'idar da ya kamata ya kiyaye, ya kiyaye aikin. Wata za ki ga tun ƙarfe 3 za ta tashi, za ta yi tuwon siyarwa. Tun ƙarfe 3, amma ba za ta yi tashi ƙarfe 3 ta yi sallah ba. Tun ƙarfe 3 za ta tashi za ta yi tuwon siyarwa. Tun ƙarfe 3 za su tashi za su yi kunu. Wata ma za ta yi tashi a wannan ƙarfe 3 madadin ta jifi tsuntsu biyu da dutsewa, ta yi sana'ar ta bauta wa Allah. Ina ai kawai duniya kawai, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To akwai matsala sosai gaskiya. Akwai bismillah malama zo na abinci. Wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. Akwai magana da zan yi. Idan Allah ya baki dama ki bi masa biyayya, ya sani akwai dama ta ƙarshe da za a baki wanda in kika yi ya riga ya wuce ya wuce kenan. Ko ba haka ba? Mutane nawa suka yi burin halartar wannan wata? Kin san adadin su a duniya, kuma Allah ya haramta musu samun wata. Ke kin zo kin samu kina ta shiririta. Wani ya je aikin haji, wani yana ta addu'a laila wani hara, ya je aikin haji bai samu dama ba, ya je umra bai samu, kai ka je kana ta shirmi. Ga dama ta samu amma ba an kasa amfani da dama. Ga buƙata ka je shi gaban Allah, ga mai ɗakin nan yana kallon ka yana jin ka, amma mutum har ya je dawo a shirme zai dawo, bai ma je abin da ya dace ba. Sahabbai ne fa aka zo ana maganan cewa a munafikai da cikin zamanin manzon Allah za a fita yaki, za a fita yaki, su zo a fita yaki, su ba da uzuri, su yi ta ƙarya, su yi ta wa manzon Allah ƙarya. Ku zo a fita yaƙi ku samu rahamar Allah, ku zo a fita a jihadi ku samu aljanna. Mutanen nan suka yi ta shiririta har sai da aka zo matakin da an zo yaƙi na ƙarshe. Yaƙin da manzon Allah bai sake fita ba har sai da Allah ya karɓi ransa. Allah ya saukar da aya yake cewa me? Ka gaya musu. A sadda suke ake kiransu su fito a yi jihadi suna ƙin yi. Allah ya ce ka gaya musu daga yau ba za a sake fita ba, kuma damar da Allah ya ba su takuci. Ka kullan takhruju ma iya abada walan tuqatilu ma iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwala marra faqudu ma al khalifin. Allah ya ce daga yau ku sani yaƙi ma ya ƙare, sannan ba za ku sake fita da ni manzon Allah a yaƙi da ku ba, sannan ba za a sake fita a kashe wani maƙiyin Allah da maƙiyin manzon Allah da ku ba. Kun yadda ku ci gaba da zama kuna rarra gefe, to ku ci gaba da zama har kiyama ta zo muku. Wallahi daga wannan yaƙin annabi ya sake fita yaƙi ba, damar da Allah ya ba su takurci. So akwai matsala a raka duba abin da ya shafi wa lokacin nan. Matsala ta farko, abin da ya kamata mu lura da shi a rayuwa zamantakewar mu, akwai matsaloli guda biyar wanda idan mutum ya lizumce su to sitirar da ke tsakaninka da Allah, Allah zai yaye shi. Me sitira? Duk sirrin da ke tsakaninka da Allah da amanar da ke tsakaninka da Allah, Allah zai rabe tsakaninka da shi. Ma'ana yanzu Allah yawa ya sallama ka. Kowane bawa yana da wata sirri tsakanin shi da Allah. Kina da wani sirri wanda Allah kaɗai ya sani tsakanin ki ne da shi. Ni ina da sirrin da nake tsakanina ne da Ubangiji. Aran ma yana da sirrin da yake tsakanin shi da Allah. Mai ɗaukan karatun yana da sirrin da ke tsakanin shi da Allah. Kowa da kika gansa da sirrin da yake tsakanin shi da Ubangiji. Shi yasa wani zaki gan shi a rayuwa ba kowa ba ne, amma wani ne a wajen Allah, saboda sirrin da ke tsakaninsa da Allah yana da girma. To irin wannan sirrin da amana da ke tsakanin bawa da Ubangiji, in mutum ya aikata abu biyar, Allah yakan rabe tsakaninka da shi, shikenan baka ba Allah, ba Allah baka. Abinda lissafo sai a kiyaye. Na'am. A'a babu. Ko sautin na rawa na life ne? Na farko, Allah yakan fita harkar mutum yana aikata abubuwa kamar haka. Na farko akwai tatabbu'ul aurat, bin diddigin mutane. Bin diddigin mutane dan ka gano laifinsu ka tozarta su. Wannan yakan sa Allah ya fita sha'aninka. Saboda Allah baya son ɗabi'a irin wannan. Allah ya ce wala tajassasu. Sai ce me?
Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Allah ya ce fakarihtumuhu ko? Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce me? Kar ku bi diddigin junanku. Saboda za ki ga ɗan adam kowa da laifin da yake tsakanin shi da wa. Ai ba wanda ya kuɓuta, ko akwai? In ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon mu annabi Muhammad, shi kadai ne shafaffe da mai wallahi. Ai ba blinking, ba blinking. Na kai na blinking, ga mai blinking nan. To ya kai. To duba dai ka gani dai. Kai dai naka aran ma naka aka cire. To yanzu gashi, rike wannan, kashe wannan. An.